Kaga anan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai yi amfani da saninsa da shekarun shedan ba. Kuma duk abin da zai ga manzo Allah ya riga ya san shi. Sai ya ce wata shekarar kana, sai ya ce a ni na ƙarar da duniya, sauran abin da ya rage ni. Sai ce domin ni ina wurin lokacin da Ƙabilu ya kashe ɗan uwan shi Habilu. Ya ce muna ƙanana lokacin masu an koro su Annabi Adamu daga aljanna bane. Ya ce muna ƙanana lokacin muna taɓanna, muna sa mutane suna saɓan Allah, muna cutar da su. Har sai wanzu Allah ya ce bi isa shabu, bisa shabu, wato in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi al-ma'amu, ya ce sai ce tir da yaron da ake buri ya tashi zama na gari, wa bi isa shehu al-marju, tir da tsohon da ake so ya zama shiryayye irin. Sai ce Rasulullah ki mu addu'a. In ce ta mutu ban labarin. Sai ce ina nan lokacin da ya kashe shi. Ya ce ni ina wuri. To bayan kuma abin ya kwaranye, rayuwa ta tafi, ina ma cikin jirgin Annabi Nuhu lokacin da tufa da yanzu. Kaga ya zama yana cikin mu'minai kenan. Yace a lokacin ina tare har na gaya ma Annabi Nuhu lokacin da ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara kaza kaza kaza. Sai ce baka kyauta ba. In ji shi ya ce na gaya ma Annabi Nuhu haka, ka ma mutanen ku mummuna addu'a. Sai ce eh, kuntu minan nadimin wa la abdu an akuna min al-jahilin. Ai kaga can a aya a ƙarshe a cikin suratul Hud haka yake cewa kada ka zama cikin jahilai. Sai ce ina nan wannan lokacin. Bayan wannan lokacin Annabi Nuhu ya tafi, zamani ya tafi, ina ma nan lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu ya zo za a hura masa wuta, aka hura wutar nan, ina cikin wanda suka ta ƙoƙarin kashe wutar. Wai kula na rukuni bardan wa salama ala Ibrahim, ina cikin masu kashe wutar nan a wannan lokacin. Bayan ya tafi kuma duka ne ta kawo labarai da yawa, amma a ƙarshe sai ce na haɗu da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To lokacin da yake tare da Annabi Nuhu sai ya ce masa ka roƙa mun Allah laifuffukan da dai aka ga tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adamu akwai shekaru da yawa, ko ba haka ba? Sai ce ka roƙa mun Allah. Ya ce ma Annabi Nuhu, wai ya kake gani irin sako da na yi shekaru da na yi tsakanina da Allah, ya maganar tuba? Sai Annabi Nuhu ya ce masa ai ba wani laifin da wani bawa zai yi a duniya ya tuba ma Allah yana raye Allah bai gafarta masa ba. Sai ce to ni na yi laifi kaza. Sai ce tashi ka je ka Allah ka sallah raka'a. To su lokacin su ba irin namu bane. Da ya tashi ya sallah raka'a, ya yi sallah raka'a, ya ce masa raka'a biyu, kai sujada biyu, kai sujada biyu. Da ya sujada guda biyu ya tashi, sai Annabi ya ce tashi ga tuban ka nan ta zo. In an gafarta mutum zai ga takarda daga sama. Ya ce ga takardar tuban ka nan ta zo, Allah ya gafarta maka. Ce sai saki jiki ya tsaya da imanin shi.